Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim, kashi na 5. Mun tsaya ne a inda Abdul yake cewa, wai baka gane ta bane? 'Yar gidan zaki ce fa. Kwashewa suka yi da dariya. Ilyas ya ce, gaskiya ka ba mu kunya gayan nan. Kai yanzu don Allah, ai abin kunya ne ma a ce wai wannan 'yar yarinyar ce ta zo ta wanke ka da mari haka. Ka duba fa ka ga yadda yara suke tsayawa suna kallo. Abdul ya ce, wai kuma dan takaicin ma wai ko uffan ya kasa cewa, wallahi inda ni ne ko daga kaina ba za ta ƙara marmarin marin wani ba, ko da yaro ne. Suleiman ya ce, kai dai bari, ni kuna ganin ma takaicin ma ya hana ni magana saboda Allah a ce muna kiran ka maza ashe maza mata ne. Ƙara tuntsirewa suka yi da dariya har da tafawa. Runtse idonsa ya yi da suka sauya kamanni da ƙarfi kamar ya kurma ihu ya shige motarsa ya bar wajen. A fitine yake tuƙa motar tashi ba tare da ya lura da inda yake jefa idanunsa ba. Sun riga da sun rufe jikinsa sai ɓari yake saboda tsabar zafin rai. Idonsa ji yake kamar an tarwatsa masa barkono. Wani mugun burki ya taka a daidai wani ɗan madaidaicin gida da gudu-gudu ya fito ya faɗa gidan. Tun daga harabar gidan yake ƙwallawa matar kira kamar tashin hankali. Mama, mama, mama. Da gudu-gudu ta fito ƙirjinta na bugawa har rai ta gama firgita irin kiran da yake ƙwalla mata. Da sauri ta ƙaraso kusa da shi tana cewa, Mirsad, me ya faru? Lafiya kake kira na haka? A arzuƙe ce, mama mari na fa ta yi. Wai ta mare ni fa, mama. Wallahi duk abin da na yi mata kawai ki zuba ido, wallahi sai na koya mata hankali. Mama ta ce, o jama'ar Rasulu Mirsad, yanzu don Allah sai ka zo kana ɗaga min hankali kana hayaniya akan abin da bai taka kara ya karya ba. Rayuwar nan fa sai haƙuri ake yi. Haba Mirsad, me yasa idonka suka rufe ne? Ka yi haƙuri mana, komai zai wuce. Girgiza kai yayi ya ce, dama ita ai ba ta laifi. Ni za ta saka hannu ta mara kuma a ce in yi haƙuri? Wallahi sai na sa ta zub da hawayen da bata san ranar tsayuwarsu ba. Ko meye na mata, kawai ki rufe bakinki kar ki ce komai. Sai na wulaƙanta ta. Ta yiwu ma ni ne ajalinta. Zan nuna mata ramuwar gayya, lallai za ta fuskanci uƙuba. Ba zan ƙyale ta ba mama, kawai kashe ta zan yi in huta. Dan ganinta da nake na tsane ta. Ba na son ganinta mama. Dan Allah idan na kashe ta kar ki ce za ki yi min komai. Tsawa ta doka masa mai firgitarwa tare da nuna shi da yatsa ta ce, ka shiga taitayinka Mirsad. Dan ka ji ina baka haƙuri shine zaka dinga faɗa min zaka kashe ta? To maza ka je ka kashe ta tun da ran nata a hannunka yake. Sha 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 mara hankali. Kai kana babba amma a ce ba za ka iya haƙuri ba. Merin har nawa take da ba za ka iya jure ƙuruciyarta ba? Ba dan ma ka zubar da mutuncinka ba, ai Meri tana da hankali da natsuwa da ko me kai mata ba za ta ɗaga ido ta kalla ba. Amma kai ka zubar da girmanka, dole ta yi maka haka. Ni ta yi min daidai da ta mare ka. Allah ya ƙara, ai azabar da kake yi wa yarinyar nan kaɗan ma kenan. Nan gaba kana ji kana gani za ta gagare ka. Kawai dan kana sama da ita ne sai sa take ƙyale ka. Ka dinga zaluntar ta kana azabtar da 'yan mutane. Ka raba ta da mahaifiyarta ka hana ta jin ɗuminta. Tun tana ƙaramar ta yanzu ma ba za ka bari ta ji daɗin mamarta ba. Ka yi wa kanka faɗa Mirsad, kai ne silar rabuwarta da mahaifiyarta tun tana yarinya. Sannan ta buɗe ido ta fara ganin ka tun da ta yi wayo take ganin yadda kake azabtar da ita. Ba dole ita ma ta tashi tsaye ba? Ko so kake ta zauna ka ci gaba da wahalar da ita? Yaushe ne za ka yaye wa kanka wannan wahalar? Ko dan ka ga Alima tana yi maka shiru ne ta zuba maka ido kana zaton ba ta jin zafin abin da kake yi wa uwa fa sai Allah, amma kai baka jin kunyar idon Alima, a gabanta kake wulaƙanta mata 'ya? Baka tunanin alhakinta ma ba zai barka ba? Ai idan kana da mutunci ko karya Alima ta haifa ba mutum ba, bata cika dinga nuna mata ƙiyayya ba. Ko ma ƙiyayyar ma ba dalili. To ni gaskiya ba da ni za a yi wannan ta'asar ba. Ba za ka zo kana faɗa min irin waɗannan maganganun ba. Ba a nan ba. Ni ba zan biye maka ba. Na gaji, kar ka ƙara zuwar min gida. Kana yi min hayaniya da tashin hankali.
Don haka in dai ba za ka zo min gida da sallama ba, to kar ka zo min da tashin hankali, ka ji na faɗa maka. Ba zan zauna a yi wannan da ni ba, kuma Allah ya baka sa'a, ba ka ce za ka kashe ta ba? Idan ka tashi ko shaidar da za a gane an taɓa halittar ta ma a duniya kar ka bari. Ka gani idan za ka zauna lafiya, mahaukaci da kake ikirarin za ka kashe rai, wai kuma da bakinka ma saboda baƙar zuciya, to ka sani idan ka kashe Mary kai ma babu kai babu duniyan nan. Ƙarshen lalacewa ma mahaifinka ne zai kashe ka tun kafin wani ma ya kashe ka, kuma ko meye za ka yi mata in dai ka sake ka illata 'yar mutane, ka sani fushina ne zai tabbata a kanka. Ka fice min daga gida tunda ba na ubanka ba ne tun kafin in taro maka jama'a. Tunda ta fara magana ya yi ƙasa da kai sai fusgar numfashi yake, jikinsa wata irin kakkarwa yake, bakinsa na rawa da alama yana so ya yi magana. Yana so ya yi magana ne ta katse masa hanzari. Har ta kai ƙarshe sannan ya ɗago a zafafe ya buɗe baki ya ce ma. Saurin ɗaga masa hannu ta yi tare da cewa ya isa haka. Ba na son na ƙara jin komai daga bakinka, iyaka wanda ka faɗa ma sun wadatar kuma sun yi min ƙuna da abin da za ka ƙara faɗa min. Yanzu don haka ka fice min daga gida. Ka je kawai, dama so kake raina ya ɓaci kuma ya ɓaci ka ji daɗi. Ba tare da ya ƙara cewa uffam ba, ya fice ya fugi motarsa da gudu kamar mai shirin tashi sama. Dafe ƙirjinta da har yanzu bai daina harbawa ba ta yi tana cewa ya Allah. Sumayya ce ta matso kusa da ita ta ce mama, to ya zo gurinki kuma maimakon ki rarrashe shi sai ki yi masa. Yanzu idan ya yi wani wajen fa ko kuma ya je ya yi wa Mero wani abu. Mama ta ce kuma fa haka ne Mirsad ba shi da hankali. Maza ɗauko min wayata. Ni ba na iya wannan hauragiyar tashi. Raina ɓaci yake shi yasa ba na iya shawo kansa. Maza kawo min wayata in kira Halima. Sumayya ta ce to mu koma cikin gida. Komawa ta yi jiki a sanyaye ta kasa zama hankalinta ya ƙi kwanciya. Karɓar wayar ta yi ta fara kiran Mamma. Cikin sa'a kuwa ta amsa. Bayan sun gaisa Mama ta ce Halima, Mirsad ya zo wajenki? Da ɗan mamaki Mamma ta ce a'a bai zo ba, lafiya dai ko? Mama ta ce lafiya wallahi abin da suka saba ne. Amma na san ba zai wuce wani gurin ya je ba. Na fi tunanin gurinki zai zo ko gurin Umman Sadiq. Don Allah idan ya zo ki samu ki lallaɓa shi, wallahi ba shi da hankali. Na san ke kaɗai ce kike iya sarrafa shi idan ya haukata. Don Allah ki yi ta haƙuri da shi har zuwa lokacin da zai ki ta haƙuri da shi har zuwa lokacin da zai daina. Duk da yanzu na riga da na sare babu lallai idan Mirsad zai yi hankali. Wai Mary ce ta mare shi, shine ya zo nan yana ta kafa min sharaɗi. Dan ina yi masa faɗa shi kenan yau kuma dole sai dai na yi shiru. Duk abin da zai yi mata kar na yi magana. Kuma na yi maganar tawa ta yi zafi. Mamma ta daskare a wajen sai da mama ta fara tunanin ko wayar ta tsinke ne sannan ta yi ƙoƙarin cewa babu komai in dai wannan ne ƙuruciya ce kawai zai daina insha Allah. Amma da baki yi masa haka ba. Yana da sauƙin kai kuma. Mama ta ce wai a hakan kuma yake da sauƙin kai ɗin? Baya la'akari da ko waye a gabansa. Idan ya yi ƙasa da idon nan duk abin da ya zo bakinsa kawai faɗi yake. Haka ko meye ya zo daidai da tunaninsa kawai makawa mutum yake yi. Ba tare da tunanin irin illan abun ba. Zuciya ai ba hauka ba ce, shi fa ba yaro ba ne, kuma a hakan yake da sauƙin kai? Murmusawa ta yi ta ce, amma fa a tawa fahimtar kenan. Kar ki wani damu, Allah ya kawo shi lafiya. Wurgi ta yi da wayar tana furzar da huci. Faruk ya ce, Mamma lafiya kuwa? Ta ce, ina fa lafiya, wai Mary ce ta ɗebi yatsu ta mari Mirsad saboda tana jin ta cika ta tumbatsa. Ai ko shi bai ɗauki mataki ba, ni ba zan ƙyale ba. Faruk ya ce, lallai yaya Mary ta taɓo mai tsadar. Mary tunda suka bar unguwan ta ce, Malam Bala, akwai matsala fa yanzu idan muka koma gida gaskiya ka san fa mugu ne wallahi idan ya dawo ya tarar da ni a gidan nan ƙila ma ya kashe ni zai yi. Kawai ya huta. Don haka dole mu canza shawara. Ya kake ganin za a yi? Malam Bala ya ce, Hajiya wato irin abun da nake gudu kenan. Kar mu je kuma a zo a samu matsala. Kina ganin idan Hajji Halima ta ji labarin nan za mu tsira kuwa? Dariya Mary ta yi ta ce, kai wai ita kake tsoro? A'a kar ka wani tsorata.
In dai Mamma ce, ai na san ba zai faɗa mata ba. Ka san tsakaninsu akwai amana ai. Ba zai faɗa wa Mamma ba, amma sai dai ina tsoron abin da zai yi min. Don haka gaskiya a ɗarɗar zan zauna har lokacin da zai sauko. Ba za mu koma gidan a yanzu ba. Kawai mu wuce gidan Umman Sadiq. Ita ce kawai za mu je gurinta mu samu mu fake. Ko ya ka ce? Malam Bala ya ce, ni ma haka na ce Hajiya. Yanzu dai mu yi can. In ya so daga baya sai mu dawo ko kuma Sadiq ya dawo da ke yadda ma za a yi ya dakatar da shi. Kishingiɗa ta yi ta ce mu je. Ai wallahi farin ciki nake ji yau ɗin nan. Mugun mutum mai baƙin hali, ai yau na yi maganinsa. Idan zai gane ma sai ya gane, ni ba zan ji tsoronsa ba ehe. Ƙasa ƙasa ya yi sallama, Mamma ta amsa da fara'a tana cewa maraba da ɗan fari na. Neman guri ya yi ya zauna ba tare da ya ce ƙala ba. Murmushi ta yi ta ce, Mirsad lafiya na ga kamar kana da damuwa? Waye, Mary ce ko? Shafar kumatunsa ya yi tare da rintse ido da ƙarfi yana ƙara tunano irin raɗaɗin marin. A zuciya ya ce, Mamma, mari na fa. A nan fa ta mare ni, Mamma, ni ba zan ƙyale ta ba. Sai na nuna mata na fi ta hauka. Ita kuma mama kawai burinta ta yi wa mutum faɗa, ba za ta tsaya ta saurari maganar mutum ba, sai dai ta yi ta faɗa haka, haka ake rayuwa? Kenan ita tana da 'yancin yi min duk abin da ta ga dama, amma ni kuma sai a hana ni yin magana. Murmushi Mamma ta yi ta ce, ɗan fari na, ɗazu na yi lemon mangwaro, na san yanzu ya yi sanyi bari a kawo ma. Girgiza kai ta yi ta ce, ni ba na sha. Sorry, girgiza kai yayi ya ce, ni ba na sha. Ta ce, a'a insha Allahu za ka sha ma. Minal ɗauko wa yayanki lemun nan maza. Tafiya ta yi ta ɗauko ta miƙo mata, ta karɓa ta tsiyaya masa a ƙaramin kofi ta miƙa masa tare da cewa gashi nan maza ka sha. Karɓa yayi ba tare da ya yi magana ba. Mamma ta ce yauwa kuna ji na? Rana ta uku da za ta zo nan gaba. Zan je gidan Ajjo insha Allahu. Ranar haɗuwa ba? To wace irin shiga ya kamata a yi musu ne? Faruk ne ya tari zancen da cewa haka ne Mamma, ya kamata shigar ranar ta kasance ta musamman, ki fito kamar tauraruwa mai haskawa. Duka ta kai masa tana cewa kai yi min shiru ja'iri, ina magana ne da babban abokina ba da kamar ƙarami ba. Don haka ka yi min shiru. Dariya yayi ya ce to shikenan na yi shiru. Kamar ba zai yi magana ba har wani lokaci sannan ya ce kuma gaskiya Faruk ya faɗa, hakan ya kamata a yi Mamma. Dariya ta yi ta ce yauwa kai ma ka yi magana, amma dai ranar ai ba za ka fita ba ko? Ya ce eh zan fita mana, me zan zauna in yi? Kawai ƙarin takaici. Dafa goshi ta yi tare da cewa kash, da ma dai za ka zauna da abin zai fi zaƙi, amma dai babu komai. Don haka ta yi ta jan shi da hira ita da Faruk har ya yi sanyi. Mary ko da suka isa gidan Umma ba ta yi mamakin ganin ta ba, don ba ta da tabbas wuyar abin a ce Malam Bala direba baya nan, amma in dai yana nan babu inda za su ba, shine abokin tafiyarta. Bayan sun gaisa Umma ta ce ya kika baro su Hajji, duk suna lafiya? Ta ce lafiya lau fa. Umma Abdul ta ce anya kuwa Mary, ina tantama akan zuwan nan naki. Ba kuwa wata tsiyar kika dasa ba? Dariya ta yi ta ce wallahi Umma. Umma Abdul kamar kin sani ta yi dariya tare da cewa af, ni ai na ga alama. Kai Allah ya shirya min surukan nan tawa. Ke da waye to? Ko dan ma ba zai wuce goga ba. Ta ce wallahi kuwa rashin mutunci na yi masa, marinsa na je na yi wallahi, shi yasa na ji tsoro na gudo nan. Na san nan ne kawai gurin tsira. Don Allah idan Ajjo ta kira ku ce mata bana nan. Wallahi idan ya zo ya same ni sai ya mutsuke ni. Ya niƙe ni ko ƙurata ba lallai ya bari ba. Umman Sadiq ta ce na shiga tare Mary. Yanzu kika ɗauki hannu kika tsinka wa Mirsad mari? Ki rufa min asiri 'yar nan. Dariya ta yi ta ce ai kar ki damu Umma, ba wani abin da zai faru. Umma ta ce to Allah ya sa. Sai bayan an yi sallan isha ya shigo gidan, sai haɗe rai yake babu kowa a falon, don haka ya wuce ɗakinsa. Bayan ya shirya cikin kayan zaman gida ya fito zuwa wajen Hajjo. Tana zaune ta zuba tagumi ya shiga da sallama. Amsawa ta yi, ya nemi guri ya zauna fuska haɗe. Ya ce tana ina? Taɓa baki ta yi ta ce Tana ina? Me ka bani ajiya da zaka tambaye ni? Meri nake magana ba wani abu ba. Ta ce, "Oho, tana can ta fita, ni ma ban san inda take ba. Tunda ta fita da yamma bata ƙara dawowa gidan nan ba. Ko ina za ta kwana ma oho, ni dai fata na ta dawo lafiya. Da ba ɗanka ba ai abin tsoro ne a zamanin nan." Ba haka ya so ji ba, don haka ya zabga tsaki ya tashi ya bata guri. Binsa ta yi da ido tare da cewa, "Oh, Allah ya kyauta." Har kusan 10 na dare bata dawo ba, hankalin Hajjo ya gama tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye, kuma ta hana Mirsad ya sha iska mai daɗi. Bini-bini ta ce, "Ɗan nan, taimaka min ka nemo min 'yar mutane, na shiga uku, yanzu me zan ce wa ubanta?" Da ya gaji sai ya rufe bakinsa, ya rufe ɗakinsa ya koma ya kwanta yana tunane-tunane. A yanzu duk wani muradinsa bai wuce yadda zai ɗauki mataki a kan Meri ba. Ya sha wa kansa alwashi in dai yana raye sai ya azabtar da ita yadda duk wannan tsiwar tata za ta neme shi ta rasa. Sai da ya gama shaye-shayensa kafin bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi, tare da ɗaukan mugun ƙuduri a kanta. A daren ranar Hajjo ba ta yi baccin kirki ba. Hankalinta ya ƙi kwanciya saboda rashin sanin inda Meri take. Jiki ba ƙwari ta tashi, sai salo-salo take yi, ba ta samu haɗa musu abin kari ba, sai dai iya 'yar aikinta ce ta haɗa musu. Tana nan zaune Mirsad ya fito, bayan ya gaishe ta ya zauna ya fara ƙoƙarin kaiwa ƙasa da an ce. Sai da ya daidaita sannan ya ce, "Me yake damun ki ne? Na ga yau kamar ba kya jin daɗi." Ƙara baki ta yi ta fara kuka tana cewa, "Au, haka ma za ka ce, bayan koma meye kai ne ka jawo, kana gani yarinyar nan ta ƙi dawowa, kuma ka ce ka kira Sadiq ba ta gidansu, kuma babu inda za ta je idan ba can ba, gashi yanzu ba mu san inda ta kwana ba. Duniyar nan abin tsoro ce, kuma na ce ka je ka nemo ta shine ka rufe ɗakinka. Ka rabu da ni, in ya so ma ta mutu. Kana gani yau bata kwana a gidan nan ba?" Dariya yayi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Dama dai a ce ba za ta dawo ba. Da hakan zai fi komai daɗi. To amma ke meye naki a ciki? Bai kamata ki zauna kina kuka ba, ki ci abinci ki kawai. Za ta dawo." Ƙara tattaɓe baki ta yi tana cewa, "Haba kai ɗan nan, ta yaya za ka ce in ci abinci bayan ban san 'yar mutane ina ta kwana ba? Wallahi tsoron duniyar nan nake ji. Yanzu me zan ce wa uban 'yan nan?" Barka da safiya kakata. Muryar ta ce ta katse musu hirar tasu. Sakin baki yayi yana kallon ta kafin ya maida kallonsa ga Hajjo, cike da mamaki ya ce, "Wai kina ganin ta kuwa Hajjo? Ko dai abin da na sha ne jiya bai sake ni ba? To wai ta ina ta shigo ne?" Hajjo da farin ciki ta ce, "Ka ga 'yar halak ta ƙi ambato, ga ta kuwa ta fito, Allah na gode maka, yau ni kan na fita kunya. Ka ga dai ta dawo sai baƙin ciki ya kashe ka, wato har kana da bakin yin dariya sabida ta ɓata, yanzu kuma da ka ganta har ka yi laƙwas. To ta dawo, ta Allah ba taka ba, mutumin banza." Takaici ya hana shi magana. Mairo kuwa ƙarasowa ta yi da dariya tana cewa, "Hajjo Hajjo kakata ta kaina, kin tashi lafiya?" Hajjo ta ce, "Lafiya lau, ina kika je?" A ƙufule ya ce, "Ina kika je don ubanki?" Fartai da ido ta ce, "Kana mamaki ko? Na san ai yanzu zuciyarka ta kusan bugawa saboda girgiza da kai. Kai abun ya yi min gaskiya. Baka yi tunanin ganina ba ko? Sai gashi kuma na bayyana. To dama haka abun yake, kamar misalin haka ne zan dinga kutse a cikin rayuwarka a lokacin da baka buƙatar gani. Lokacin ne zaka buɗe ido ka gani. A lokacin da kuma kake buƙatar ganina, a lokacin zaka rasa hanyar da za ta haɗa ka da ni. Kana ji kana gani kada idon, amma ba za su iya ganina ba. Sai dai ka yi haƙuri, ka ji na faɗa maka wannan, ba wai ina faɗa maka ba ne a bisa hasashe, kawai na san hakan ne za ta faru." Baƙin ciki ya hana shi ko motsi, sai dai zuba mata ido da ya yi har ta gama, sannan ya yi wurgi da cokalin hannunsa ya tashi ya bar wajen. Dariya ta yi ta gyara zama tare da cewa, "Af, kana wasa kenan, za ka yi nadama mara amfani a rayuwarka Mirsad." Hajjo, ni dai bari na gama in zo in baki labarin yadda muka yi.
Hajjo ta ce, "Ba sai kin gama ba yarinya, ba ni labarin kin ji kina ci kina bani." Ta ce, "To, ai ina gaya miki jiya nan zuwa muka yi ni da Malam Bala muka same shi har inda yake, na je na watsa masa tafi a gaban abokansa na baro shi." Kuma sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 5. Sai mun haɗu da ku a kashi na 6. Dai ku manta da danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraro.